والاه. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba zan ɗauki dogon lokaci ba domin akwai darasi da babban limaminmu ya saba yi mana, kuma za a ci gaba da wannan darasi in Allah maɗaukin sarki ya amince. Muna addu'a Allah ya sa albarka. Amma akwai buƙatar na ja hankalinmu tare da yi mana kira gaba ɗaya. Babban matsalar ta ɗauki hankalin al'umma a cikin waɗannan satuttuka shine matsalar da ta shafi ƙasar Nijar, inda aka samu sojoji ƙarƙashin jagorancin wani babban hafsan soja da ake cewa Abdulrahman Tchiani suka hamɓarar da gwamnatin shugaban farar hula na ƙasar, Muhammadu Bazoum, wanda wannan ya jawo cece-kuce mai zafi tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen Afirka ta Yamma, wacce mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu yake jagoranta, wanda har ya kai ga ECOWAS ɗin ta yi barazanar ɗaukar mataki na ƙarfi. Idan aka ce ɗaukar mataki na ƙarfi, to abin da ake nufi shine ɗaukar mataki na soja, kai hari da yaƙi zuwa ga ƙasar Nijar. Wannan yunƙuri na ECOWAS ya tada wa mutane da dama hankali, musamman a nan Najeriya. Ba Najeriya kawai ba, duka ƙasashen Afirka idan ka je haka ne. A Najeriya ma, musamman Najeriya ta Arewa. Ƙarshe matsalar ma ta zama ta Najeriya gaba ɗaya, ba matsala ce da ta shafi musulmi kawai ba. Ya kai ga hatta waɗanda ba musulmai ba a nan Najeriya sun fito sun nuna rashin goyon bayansu akan kai wannan hari. Idan ba ku manta ba, wannan ya jawo manyan maluma na wannan ƙasa suka haɗu suka tattauna a nan birnin tarayya Abuja, suka kuma nemi izinin ganin shi shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu a matsayinsa na shugaban Najeriya kuma a matsayinsa na shugaban ECOWAS, inda suka tattauna da shi a nan gidan gwamnati, a fadar gwamnati, suka kuma nuna masa rashin goyon baya na kai wannan yaƙi ko kai wannan hari. Dalilan da suka gaya wa shugaban ƙasa, dalilan sun kama hankalin shi, wanda wannan ya jawo ya ba maluman dama su shiga tsakani wajen ganin yadda za a yi sulhu tsakanin ECOWAS da su shugabannin soja da suka karɓi mulki. Masu bibiya a social media sun ga zuwan wannan tawaga jamhuriyar Nijar da kuma irin karɓar da aka yi musu, kuma suka tattauna da wayannan jagorori, kuma suka ɗauko rahoto mai faranta zuciya na ganin haske na samun hanyar sulhu da warware matsalar ba ta yaƙi ba, wanda na sanya zuwa yanzu suna ƙoƙarin su isar da wannan rahoton zuwa ga shugaban ƙasa. To ba rahoton ne zan gaya muku ba, wannan aikin kwamiti ne ta gabatar wa shugaban ƙasa da rahoton, sannan kuma shi ya ga matakin da zai ɗauka. Amma a daidai wannan gaba, shi shugaban ƙasa da ya ba da wannan dama, ya buɗe wannan ƙofa a daidai lokacin da shugabannin ƙasashe na ECOWAS, musamman waɗanda suke renon Faransa, kowa ya ga taron da suka yi, kuma ya ga irin yadda suka fusata, suna nuna cewa sai dai a je a kai yaƙi. Amma shi shugaban Najeriya ya ce a'a, kamin a gama yaƙi sai an bi duk hanyar da za a ga an warware matsalar ta hanyar sulhu ba ta yi ba kamin a yi maganar yaƙi. A nan gurin ya nuna jaruntaka. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya taimake shi akan wannan manufa tashi. Haka nan akwai Alhaji Mele Kyari, shugaban kamfanin Najeriya Na NNPC ya taka rawa mai yawan gaske domin ya ga an samu wannan nasara. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka.
Ko kuma atan nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ama, wani mutum makahu ya zo wajen manzo Allah. Fa qala ya rasulullah, sai ce ya manzo Allah, innahu laysa li qa'idun, ba ni da dan jagora da zai jagorance ni, dan ni makaho ne, bana gani. Ya ni wanda zai jagorance ni ilal masjid, wanda zai jagorance ni in je masallaci. Fa sa'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutumin nan sai tambayi manzo Allah ayyurakhisa lahu, da annabi ya mishi sauƙi, ya sama masa sauƙi, falyusalli fi baitihi, a mishi umarni ya daina zuwa masallaci ya salla a gida. Farakhasa lahu, karan farko sai annabi ya ce je ka, an baka dama ka riƙa sallah a gida. Falamma walla, mutumin nan bai yi nisa ba, da'ahu, annabi sai ya kira shi. Yanzu fatawa ta canza. Faqala, sai annabi ya ce masa hal tasma'un nida'a bis salati, idan an kira sallah kana jin kiran sallan? Faqala na'am, sai ce eh ya rasulullah, ina jin kiran sallah. Qala fa ajib, dole ka zo masallaci. Kaji, kar ku manta ya ce ba shi da wa dan jagora, kuma baya wa baya gani. A wata ruwaya ma cewa aka yi hanyar Madina akwai dabbobi masu cutarwa, ma'ana akwai hatsari a hanyar, irin macizai da sauransu. Amma tare da wannan riskin annabi ya ce masa ba a yafe maka sallah a gida ba, zo masallaci. To ina ga kai mai gani, mai ƙarfi a jika da sauransu da lahiya. In har wannan makahon annabi ya ce ba a yafe masa ba, mu lura fa. To kai kuma fa, man anta, ma hukumuka, me hukuncinka, kuma kai waye? Jama'a kuma ji abin da kyau, makaho ne, to kai ba makaho ba ne. Yanzu ya ake so ya zo masallacin? Da dafe dafe ya zo. Idan ba wata fatawa da za ta sauƙaƙa makafi zuwa masallaci ko da ba su da wa ɗan jagora. Kuma idan kuka duba nan darasi da yake ƙara nuna mana hadisin, yana nuna kenan in na yi fatawa ina iya canzawa. Haka ne? In na yi dan iya cewa kaza halal ne, in dawo an gane cewa ba halal ba ne. Dan ba abin kunya ba ne kuma in dawo in ce maka fatawar da na bayar a baya ba daidai ba ne, ga daidanta. Kun bai ji abin da kyau? Yawwa. Shine. Kun ga annabi da farko ya ce mishi ya halatta ya zauna, daga baya sai ya ce masa me? Fatawa ta canza. Yana nufin cewa kaga annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Shi annabi bai da authority na abin da ya shafi zaɓin kansa, choice game da abin da addini ya ce. Shi ma kanshi yana ba abin da Allah ne ya ce. Kenan farko annabi ya ce masa yana ganin an ba sauƙi, amma da annabi Allah ya ce masa kenan wahayi ne ya ce masa ba sassauta masa ba. Kuma haka aka tafi. To ba abin kunya ba ne dan kai fatawa aka samu kuskure ka dawo ka canza, ko kuma kaga cewa akwai rauni a wacce ka bayar sai ka dawo ka ne ya ka samu wacce tafi ta hujja. To sai ka dawo ka ce ma jama'a wancan da na baku ba kuma yana nufin ƙarancin ilimi ba ne, ba kuma jahilci ba ne, ba kuma gazawa da kasa ba ne ko wani abu. A'a, wannan yake nuna maka cikakkiyar ajizanci na dan adam. Domin alkamalu lillahi wahda, Allah kaɗai shi ke da kamala. Ba wani malami dan girman iliminsa da rawaninsa da certificate ɗinsa da za a ce duk abin da ya faɗa 100% haka yake, babu shi. Haka Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi yana da fatawa tsohuwa, yana da sabuwa. Akwai fatawoyin da da ya yi su, daga baya zo kuma ya canza. Da haka fatawa na canzawa da yanayi ma. Da kaga abin da annabi ya gaya masa da farko ya ce kai da annabi cewa yayi kuntu na haitukum an ziyaratul qubur, sai ce me? Fazuruha. Da dai na hana ku ku dinga ziyartar makabarta, amma yanzu na ce ku ziyarta. Kaga fatawa ce tsohuwa da ya ce kar aje, daga baya kuma sai cewa aje. Haka kakkai mamaki. Kuma wannan shi yake tabbatar da malami dan Allah yake yi. A sadda aka bai tambaya ya ba da wrong answer, gobe ya gane amsar da ya bayar ba daidai ba ne, gobe ya dawo ya ce jama'a, abin da na bayar jiya ba daidai ba ne saboda ƙarancin bincike, ko kuma a'a, na samu hujjojin da suke nuna cewa ba daidai ba ne. Yanzu kamar Dr. Mansur Isa Yalwa, Wasu abubuwa da ya faru da shi kwanan nan ba baya, da ya ba da fatawa cewa ba a sai da me fili aiwa ai kasuwanci. Ana ji kun ga wannan abu. Fatawa ya bayar, ya ce ba a sai da fili ai kasuwanci. Sai ya zama ta hadisin da ya kafa wannan hujja tana da rauni hadisin. Manyan malaman da suke sama da shi da soyoyinsa suka kikkira shi, ya suka nuna mashi wannan fatawar kuskure ne. Dr. Sani Rijiyar Lemo ya kira shi, ya ce a mai dalilai, kuma ya gamsu, ya sake dawowa ya ce to abin da ya faɗa kuskure ne saboda na bahar da shi da wane da wa. Yana da kyau ka kira sunansu, kar ka ɓoye sunansu, saboda wane da wane da suka faɗa cewa kuskure ne, na janye wancan fatawa. Haka ake. To ya nuna dan Allah kake yi, kuma ba gazawa ba ne, kuma darajar ka ne zai sama. Shedan ne yake zuwa ya gaya maka cewa kar ka faɗa, in ka faɗa za a gane cewa wai baka yi karatu ba. Ƙarya ne, ba iya ba wai rashin karatu ba ne ke kawo haka. Akwai sabutan baki wasu lokuta, wasu lokuta kuma akwai ɗan ƙarancin bincike game da abin, ba wai dan baka sani ba, ko kuma wani abu ne ko mantuwa ma ya sa ka ba da fatawa game da wata matsala. To dawowa ka canza baya canza matakin karatunka. An fahimta? Ko kuma amma tambaya ka ce baka sani ba, ka yi tambaya ka sani ba. Imam Malik ne aka zaka same shi, aka mai tambayo da yawa. A cikin tambayoyin aka ce, ina ban manta ba, ƙwaya huɗu aka ce ya amsa, sauran ya ce bai sani ba. Sai mai tambaya ya ce a ada kuma wai yana mamaki, wai Imam Malik guda? Sai ce eh, ban sani ba. Ka je in ya so ka shiga kasuwa ko ka je garin ku a rubuta tarihi an tambayi Maliku bai sani ba. Da shi kenan ma zai me a ko kuwa shi yasa kuka ga malamai ke da tsarin in za a yi tambaya wa a rubuta. Yanzu kamar Malam Jafar rahmatullahi alai, duk tambayar da kaga ya amsa to ta jiya ce, ba ta yau ba. Ta yau in aka rubuta kuma sai gobe za a amsa ta, saboda sai ya koma ya duba su, ya kuma yi bincike a kansu saboda ya ba da amsar da za ta, saboda duk abin da za ka faɗa wa mutane game da addini to amana ce, amana. Sannan wutansu da aljannansu yana hannunka a matsayinka nawa na malami, sai ka kiyaye. An bayyana haka a matsayin mu na a matsayin malamai da sauransu, ni ba na ganin gazawa. Haka in ne kuskure gobe ka same ni ka ce na yi kuskure, kuma zan da in gyara. In ka ce min kaza ba daidai ba ne, a'a, ba sai ka, a'a, ba wani abu ba ne, kaza ba daidai ba ne, ko ka ja kaza ko ka fassara kaza ba daidai ba ne, to zo ka faɗa. Ni kuma ina jin haka zan da in ce to jiya fassara da na yi ko kuma fatawa da na baya game da kaza ba daidai ba ne. Shikenan magana ya kare. Allah ta'ala ka shiryar da mu. To sai yake cewa me? To annabi da ya mishi sauƙi sai ce ka riƙa zuwa masallaci, ba a sauwaka maka zama a gida ba. Sai babi na gaba. Min sunanil huda as-salatu fil jama'a. Yana daga cikin sunnonin shiriya yin sallah a jami'i. An Abdullahi laqad ra'ayna, Abdullahi ya ce mun ga, ko kuma laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anis salati. Mu din da kake gani, mu muna ganin duk wanda baya zuwa sallar jami'i to gani muke cewa illa munafikin munafiki ne.